Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 78. In dai muna son kama mutumin nan ya zama mai ƙarfin da ba shi da mafita, dole ne sai mun haɗa hannu da Baba Garko. In ba haka ba, ko ya zo hannu zai zama a banza ne. Kai ko da an kai sa kotu ne zai iya kuɓuta ma fa. Idan ma an tsallake nan alƙali ya yanke masa hukunci, to abokanan hulɗarsa za su iya cire sa saboda yana hulɗa ne da manya-manyan shegu na duniya, ba wai na Najeriya kawai ba. Duk da dai abu ɗaya da na sani ga manyan dealers na waɗannan kayan, a duk sanda suka ga za ta kwaɓe masu ko za ka ci amanar su, za su iya kashe juna. Ma'ana kamar yadda suke yi akan duk wanda ya so bijire masu, shi ma ya koyo wannan ɗabi'ar ne a hannun Turawan nan. Da haka dole ne za mu yi amfani da matakai uku na salon yaƙin, kuma duk masu kamanceceniya da juna. Matakin farko shine Baba Garko, sai kuma kama duk wanda suke zagaye da Suleiman ɗaya bayan ɗaya. Hakan zai sa mu ruɗa masa hanjin ciki da jigata masa rayuwa, mu sabauta shi a tsaye. Hikimar saka Baba Garko a nan ita ce yana da ƙarfi, sannan a fannin safarar miyagun ƙwayoyi shi maƙiyinsu ne. Zai iya yin komai akan duk wanda hukuma ta cafke ta yadda ba za su taɓa kuɓuta ba. Mataki na biyu, za mu ƙulla ma Suleiman talala tsakaninsa da abokanan hulɗarsa, musamman Turawan nan na ƙasar Mexico. Kusan duk wani shege akan harkar waɗannan kayan yana ƙasar Mexico, saboda wannan matsalar na zagaye da rayuwarsu fiye da kowa a duniya, kuma nan ne Suleiman ya fi safarar kayansa. Na uku, dole ne mu ɓoye kanmu mu duka ta yadda idan muka kunna masa wuta, Daddy zai fara hara har zuwa wani mataki, saboda shi kaɗai ya san yana da kamara ɗin nan. Mu kuma za mu yi amfani da wannan fusatar tashi ne mu yi ta fidda laifinsa waje ta yadda wasan zai zame masa gaba ƙura baya sayaki. Su duka babu wanda murmushi bai bayyana akan fuskarsa ba domin gamsuwa da shawarar ta 100%. Albarka Daddy ya dinga saka mata yayin da Uncle Yusuf ke tashi. Smart da yana murmushi da binta da kallo ƙasa-ƙasa. Dan ya sake tabbatar da lalle matar tasa ƙwaruwa ce a lauyanci, ashe ta san me take yi. Daddy ne ce, "Ni yanzu gaskiya ba wani sanin kowa da kowa na cikin kasuwancin ne ba. In ma komai zai mana wahala sai dai wannan. Shi ma ba zai mana wahala ba Daddy. Kar ka manta lungu da saƙo na sani. Na san manya da yara masu wannan business ɗin. Kuma duk da haka zan nemo Nadiya ita ma. Duk da bana jin za ta ba mu haɗin kai ta cikin sauƙi saboda abin da ne mata Allah rabuwar mu. Amma zan ƙoƙarta na ga ta dawo gare ni saboda na san ta za ta iya komai akan kuɗi. Don wannan ita duk ido ce a gare mu tamkar Google. A yanzu haka zan iya ba da list na wanda wasan zai fara a kansu." A nan ma duk sun gamsu da zancenta. A take kuma ta zana masa sunaye da adireshin wajajen da take sayan kayayyakin. Tun daga hannun ƙananan ƙwari har zuwa manya-manyan dila da ta sani a dalilin abokan hulɗar nata. Ba kuma wai a wajen Kano kawai suke ba. A faɗin Najeriya gaba ɗaya har ma da ƙasashen ƙetare da ke maƙwabtaka da Najeriya. Sosai Daddy ya sha mamakin ganin waɗanda ta zano ɗin, har ma da Uncle Yusuf. Shi dai Smart ba kowa ya sani ba, sai ɗaiɗaiku irin su Honorable na kowa, su ma dan sun kasance sanannun 'yan siyasa ne. Sai dai ganin sunan MM a Komo ya sa shi kallonta. Ta fahimci me yake nufi, don haka ta ɗan taɓe baki da faɗin, "Shi ma dila ne ai. Ko a ranar da ka ɗauko ni a gidan nan tare da tsoffin nan gidansa ne, sannan shi ne ya sar mana da kayan. Shi wannan ɗin da nake gani simi-simi ɗin." Lulu ta ce, Baka ga komai ba fa. Wasu ma dan ban san yadda zan misalta su ba ne ku gane, saboda sunan banza na sansa da shi, wasu kuma haɗuwar kulab ne kawai." Babu wanda ya sake iya magana don sun san a zancen Lulun kam babu tantama. A ranar su Daddy suka koma Manchester don washe gari suke son tafiya Najeriya su duka biyan. A Abuja kuma za su sauka domin wucewa da Twins don har Daddy ya nema musu transfer zuwa Kano, duk da dai sun so bijirewa, ya nuna masu ba su isa ba. Har Mommy sai da ta kira shi akan hakan ya nuna mata babu ruwanta, ‘'ya'yansa ne, yanda ya so haka zai tafi da rayuwarsa. Dama dai da amincewarsa suke aiki a Abuja, yanzu kuma ya ce su dawo gida su yi a gabansa. Jin ya buɗe mata wuta dole ta kama kanta, dan Daddy na da haƙuri, idan aka ƙure sa kuma akwai hayaƙi. Tunda su Daddy suka wuce, Lulu ta mai da kamara ɗin nan a bar kallo. Sai da Smart ya ga kukan nata yayi yawa ya ƙwace ya ɓoye. Duk roƙon da ta masa akan ya bata ƙi yayi. Daga ƙarshe ma ya ɗauke ta suka fita. Wannan ɗan yawon da suka yi ne ya rage mata raɗaɗi da damuwar da ke a ciki sosai. Dan ba su dawo gidan ba sai da dare ya tsala. Kasancewarsu daren da rana duk babu ruwansu, bai hana su hidimar gabansu ba.
Washe gari ya kwashe ta suka sake fita, su ne har wajen gyaran jiki da wajen wasan yara. Aka kai AA duk da dai shi ba fahimtar komai yake ba. Wannan ɗan busy ɗin ya saka mata natsuwa, ta cire komai a ranta. Sai sake duƙufa yi ma mahaifiyarta addu'a da ta yi. Ahmad ya yi kiran Smart akan pharmacy da jami'an tsaro da na hukumar NDLEA suka madara mikiya, inda babu wani shan wahala aka gano na mahaifin Anti Khadija ne dai. Ta kai ma har an kama shi, shi da yaran pharmacy ɗin gaba ɗaya. Duk da wasu sun rantse su ba su san ana wannan baƙin kasuwancin ba, sai dai ba a saurare su ba, an ce sai abin da bincike ya tabbatar. Sosai Smart da Lulu suka tausaya ma Anti Khadija, dan Ahmad ya ce ana faɗa mata yanke jiki ce ta faɗa a asibiti. Yanzu haka ma tana can, ba ma ita kawai ba, zuri'ar gidansu gaba ɗaya suna cikin tashin hankalin al'amarin, dan abu ne da babu wanda ya taɓa kawo su a ransa. Najeriya. Ta ko'ina komai a hargitse yake, musamman ma a fannin iyalan Alhaji Sadi Dukwa da aka waye gari da labaran kama shi, tare da yi ma babban famasi ɗin da sai yau mutane da yawa suka san nashi ne tsirara. Inda aka dinga nuna miyagun ƙwayoyin da ke dankare a cikin famasi ɗin da yadda ake kasuwancin su a tsawon lokaci ba tare da hukumomi sun farga, balle jama'ar gari da ba su taɓa kawo maransu ba. Gaba ɗaya Kano a rikice take da kace na ce, saboda Alhaji Sadi babban mutum ne da ke a cikin jerin 'yan kasuwar da ake ji da su a Kanan da ma ƙasar ta wani fannin. Sannan sam a fuska ba za ka taɓa kawo ma kanka zai iya aikata irin wannan ƙazamin kasuwancin ba. Alhaji Suleiman na kwance a gidansa hankali kwance, yana ma tsaka da jin daɗin duniyarsa shi da amaryarsa. Kira ya shigo masa a waya kusan ƙarfe 2 dare. Rai a ɓace ya ɗaga, duk da ya ga Honorable na kuwa ne a kan layi. Sai dai yana ɗagawar furucin Honorable na kuwa ya sa shi zabura yana ture matar tasa gefe da lalle wata gurɓatacciyar ashariya mai kawuna 12 ya dire. Har neman taune harshensa yake wajen faɗin ta yaya hakan zai faru, ta yaya, shi wani irin sakaci ne ya kai shiga haka? Babu fa wanda ya san yadda aka yi. Garko, kai ma ka san Alhaji Dukko na cikin mutane masu taka tsantsan matuƙa. Kawai dai akwai abin da ya kamata mu sani, sannan muna buƙatar zaman mitin na gaggawa, dan na san zuwa safiya za su iya cewa za su kama shi. Wane zaman jira zai tsaya yi a yi mitin da shi? A daren nan ya sayi tiket kawai ya bar ƙasar nan kawai. Idan kuma ya bari suka kama shi to tabbas zai mutu. Dan mutuwarsa ta fi rayuwarsa muhimmanci a gare mu yanzu. Sauran aikin za mu ƙarasa a rufe zance. Don haka kai kiran su Baita yanzun nan mu haɗu. Don muna buƙatar ganin shugaban NDLEA da IG ma kansa. Cikin gamsuwa Honorable na kuwa ya ce hakan ya yi. Alhaji Suleiman na yanke waya, idon sai sauka akan amaryarsa da ta zuba masa ido. Wani irin dafe kai da faɗin "Oh shit." Dan har ga Allah ruɗewa ta sa ya manta ba shi kaɗai ba ne a ɗakin. Ya zauna yana sakin zance har haka. A wani irin fasace ya nufe ta. Babu ko zato ta ji ya mata wata irin tsawa da nuna ta da yatsa har sai da ta zabura. "Me kika ji?" Ya faɗa a gigice. Kanta ta shiga girgiza masa, jikinta na rawa. "Ban ji komai ba wallahi Alhaji, kwata-kwata ban ji komai ba." "Idan ma kin ji, ki ɗauka ba ki ji ba. Idan kuma kika ce za ki nuna kin ji, ki yi kuka da kanki." Daga haka ya wuce fuwu zuwa toilet domin tsarkake jikinsa. Tashin hankali na hakika ta shiga, dan jikinta har rawa yake yi. Zuciyarta kamar za ta faso kirjinta ta fito. Gaba ɗaya kalaman mijin nata sun ɗimauta ta. So take ta bar ɗakin ko za ta samu iska, sai dai babu dama. Dan fitar tata zai iya sawa ya zargi wani za ta je ta faɗawa. Bata taɓa sanin hatsabibancin mijin nasu ya kai haka ba. Karo na farko a rayuwarta ta ji ashe gara ma da Allah bai bata haihuwa a gidan nan ba. Tana a kwancen ya fito, jikinsa duk lema, bai damu ba. Ya saka jallabiya tare da zarar wayarsa da kiɗin mota ya fice. Da kallo kawai ta bi shi kamar matacciya, don ko dogon numfashi ba ta iya yi saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. A lokacin da su Alhaji Suleiman ke nufar inda za su haɗu mitin, a lokacin jami'an tsaro suka yi dirar mikiya gidan Alhaji Dukko da ke ƙoƙarin sulalewa ya bar gidan ba tare da sanin ko iyalinsa ba. Aiko a take suka yi ram da shi. Jiniyar motocin jami'an tsaro ne ya farkar da iyalansa da ma 'yan unguwa. Hankalin kowa a tashe. Yaran sai kuka suke yi suna kiran yayyunsu a wayoyi. Ta haka ne Anti Khadija da bata san me ke faruwa ba tun safe da aka fara tone-tone a famasi ɗin mahaifin nata, da ita kanta bata taɓa sanin nasa ɗin ba ne ba. Labari ya riske ta daga bakin ƙaninta. A wajen ta yanke jiki ta faɗi tana tsaka da duba mara lafiya. Tun a daren Kwas da Ahmad suka nufi asibitin cikin tashin hankali. Shine ma ya samu damar kiran Smart Suka tattauna bayan Anti Khadijan ta farfaɗo. An mata allurar bacci mai ƙarfi. Zuwa safiya labari ya ƙara karaɗe ko ina da ina, yayin da shugaban NDLEA na Kano da ma na ƙasa gaba ɗaya suka ƙi ɗaga kiransu Alhaji Suleiman. Haka ma IG da CP ba su ɗaga masu kira ba. Abin da ba su sani ba shine akwai wata ƙullalliya tsakanin gwamna da Alhaji Dukku. Yana samun labarin abin da ke faruwa, ya kiran CP da shugaban NDLEA na jiha ya musu gargaɗi, tare da tabbatar masu in suka bari Alhaji Dukku ya kuɓuce masu a bakin aikinsu. Sannan Baba Garko ogan gwamna ne na amana, da haka ya kiransa shi ma a kansu IG da shugaban NDLEA na ƙasa. Shi Baba Garko dama abu ne ɗaya da ya tsana a rayuwarsa, yake kuma yaƙi da masu alaƙa da shi. Amma sam bai san akwai alaƙa tsakanin ɗansa Suleiman da Alhaji Sani Dukko ba sam. Matuƙar tashin hankali sun shiga jan an cafke Alhaji Dukko. A take mitin ɗinsu ya canza akala zuwa shirya yadda za su kashe Alhaji Dukkon kawai. Dan sun ci alwashin ba za su taɓa barinsa ya tona masu asiri ba. Sai dai dole ne su yi komai ta ƙarƙashin ƙasa saboda guje ma idon mutane a kansu. Sun nemi amintattunsu da ke cikin jami'an tsaron. Kai tsaye suka ba su umarnin kashe Alhaji Dukko ta hanyar guba. Kasancewar su ma abokan cin musha nasu ne suka yi na'am da hakan. Dan in dai aiki ya buɗe su ma nasu ya buɗe ai. Kowa da abin da ya dame sa duk da abin da ke faruwa a jihar ta Kano ya girgiza Abba, hankalinsa a rabe yake gida biyu a dalilin halin da Umma ke ciki. Duk da ma dai malaman da aka kawo a wannan karan su sun yi jarumtar tsayawa, sai dai daga kallo ɗaya da suka yi mata suka ce ta koma cikin ɗaki kawai. Sun tattauna da Abba akan dole ne a san murshirikin da ya yi mata wannan aiki. Cikin nuna rashin amincewa Abba ce shi babu ruwansa, babu inda zai je neman wani akan aikin da bai aike ta yi ba. Babu irin lallashin da ba a yi masa ba, ya ce babu gudu babu ja da baya. Daga ƙarshe dole ‘ya'yanta ne suka nufi wajen Hajiya Naƙiba da ke gida. Dan asibitin sun sallame su kamar yadda suka buƙata. Aka je aka yi mata ɗorin gida. Sun samu Hajiya Naƙiba a yanayin da ya tada masa hankali. Dan ƙafar ta wani irin mahaukacin kumburin da har ta fi gangar jikinta girma. Kuka take sosai da ihu na azabar zogi da raɗaɗin da ƙafar ke mata. An kira mai ɗori ya tabbatar masa ta sake gocewa, ma'ana dai ɗori bai yi ba. Ya kuma tabbatar masa da shi gaskiya bai san yaya zai yi ba, sai dai su nemi wani kuma ya gwada sa'arsa. Daga haka ya tafiyar sama shi kam, to shi ne fa 'ya'yan Umma ɗin suka samu ana shawarar neman wani mai ɗorin dan an tabbatar masu na gargajiyar da yafi, kar su maida ta asibiti. Ga mijinta ya nuna kamar ma abin bai dame sa ba, duk da irin kiran su Nasara take faman yi shi da ɗanta Mahir. Shi Mahir ɗin da farko ya zauna, daga baya ne ya ficewarsa a cewarsa shi gaskiya ihun da take ya ishe sa. Yana fita suka haɗe da abokanansa suka yi tafiyarsu wajen kwalewarsu da kayan shaye-shaye. Dole yaran Umma suka dawo gida jiki a sanye. Sun sake iske tashin hankali Umma da ke wani irin nishi a ɗaki, amma kowa ya kasa shiga ya duba ta. Amma ce matan nuna za ta yi ƙarfin hali, Abba ya tabbatar mata idan ta shiga sai ya ɓata mata rai. Dole ta bar ta kama kanta cikin damuwa. Su ma ɗin dai babu wanda ya yi yunƙurin shigar saboda tsoro. Har yamma babu wanda ya san halin da Umma ke ciki, sai yayanta Jibril ne ma ya ƙarfin halin ba da shawarar a sake kiran malaman nan ko da taimakon da za su musu. Kowa ya ba da goyon bayan hakan. Da haka aka kiran su, babu jimawa suka iso, kasancewar akwai sanayya tsakaninsu da Jibril ɗin. Addu'o'i suka danga da ƙarfin halin cusa kai a ɗakin, sai ga suna rigirgen dawowa a guje. Har yaran gidan da ke tsakar gida na taya su da afkawa da ɗakunan iyayensu su ma sun tabbatar da gaskiya ba za su iya ba. Wannan mummunan halitta ganin ta ai tashin hankali ne ma. Sun tabbatar da shawarar su kawai ya kamata a bi aje a nemo mutumin da ya yi musu wannan aiki zai fi sauƙi fa. Wannan al'amari ya sake tayar ma da kowa hankali. Dole 'yan uwanta suka tattaru neman mafita su da 'ya'yanta, dan Abba dai da gaske ya juya masu baya. Al'amari kamar wasa, Dada sai da ta kwanta asibiti na kwana 2, nan da aka sallamo ta ta samu surukanta cike da gida suna ta harkokin arziki akan zaman bakwai. Wannan abu ya sake ɗugunzuma mata zuciya. Baba Garko ya shigo duba ta da daddare ta sanya masa kuka. Kallonta kawai ya tsaya yana yi, ba wai baya jin tausayinta ba ne, ba kuma baya son ta ba ne. Ya riga ya ɗaura ɗamarar hora ta ne kawai, don ko auren nan nasa ya yi sa ne na da gayya don ya ƙona mata rai, tunda ya san babu abin da ta tsana a duniya irin kishiya, kuma ya samu nasara.
A yanzu ma cikin ɓacin rai ya ja tsaki da faɗin, ni al'amarin ki kam ya fara bani tsoro Hajara. Shin wai baƙin ciki kike da ƙaruwar da na samu ko yaya ne? An faɗa miki haihuwa kin yanke jiki kin faɗi sumammiya, yanzu kin saka ni a gaba kina kuka. Kin gani na ni bana son damuwa, ina cikin farin ciki. Ina cikin farin ciki. A ɓata man shi. Idan kin ga zaki saka ma ranki dangana ki saka. Idan kuma kin ga wannan halin da kike neman jefa kanki ne abin burgewa, sai ki ci gaba. Don bakin alƙalami dai ya riga da ya bushe. Takardu sun jima da rubutuwa, babu wata kilina ɗin goge su. Insha Allahu nan da wata shekara ma wasu biyun za ta sake zaɓo min a gidan nan. Sai ki shirya sake suma, na bar ki lafiya. Daga haka ya ficewarsa sama da ƙasa, numfashin da ya rinƙa yi. Jininta ya yi masifar hawa da har idanunta na koma mata dishi-dishi. Allah ne ya taimake ta, Uncle Munir ne ya shigo ya same ta a lokacin da tabbas zuciyarta za ta iya bugawa komai ma ya faru. To Baba Garko, Allah ya raya yan biyu, ko da yake ka ce nan da baɗi ma wasu kake so ko? Kaga tsoho da rigima? UK. Alhamdulillah. A ɓangaren ango da amarya komai na tafiya daidai. Ba su da wata damuwa sai cilin ɗinsu suke yi. Duk abin da kuma ke faruwa a Niger a cikin kunnen su yake. Dan suna samun information sosai ta hanyar Ahmad da Sidadi da suka koma gida. A yanzu haka tarko na biyu suke shirin ɗanawa don sun gama shirya komai tsaf, lokaci kawai suke jira. Soyayya suke zuba ma juna mai tsayawa a rai da zuciya har ma da gaban jiki. Duk da Lulu na dojewa da ɓoye nata sirrin, har yanzu ta gagara furtawa a baki. Sai dai Smart ya gani a aikace. Dan zuwa yanzu kam karatun malamin nata tsaf ta haddace sa, ta ma koma ruɗa masa tunani da salo salonsa. A ranakun da yake da wasa, ko da ba a cikin London ba ne, ba ta iya zama. Binsa take su tafi ga ɗan yaron su da kowa ya gani sai ya tanka. Da haka Smart ya dage da tofi abinsa da adda, ita ma yana ce mata ta yi masa saboda baki. Lula a ja rigima bayan ta kira Baba Garko sun masa barka da ita da Smart. Ta kuma kira mai jego da zuwa yanzu sun kulle sun zama ƙawaye don kawai ta tura ma Dada haushi. Waya ta ɗaga ta kiran Dada bayan sun gaisa. Dada na zaton Lulun ta sako ni daga fushin da take da ita. Za ta yi mata yaya jiki, sai ta ji ta fara mata barkar haihuwar gida. Dada ma bata san ta lailayo a shari'a ta maka wa Lulu ba. Aiko ta kwashe da dariyar kularwa tana mai yanke wayarta. Murmushi kawai Smart da ke zaune yana sauraron ta yi. Dan shi rashin jinta zuwa yanzu tsoro ma yake bashi wallahi. Bai ce mata komai ba sai da za su kwanta ya mata faɗa. Ta dai nuna masa taji amma ya san bata jin ba. Dan a ɓoye ta haɗa kayan jarirai na gani na faɗa. Ta ba da aka wuce da su Najeriya wai a kai ma mai jego da jinjirayi. Ana kwana na 5 da kama Alhaji Sadi Dukku, Anti Bilkisu da Iya ta bawa suka iso United Kingdom tare da Ahmad. A ranar Smart bayan gida sun je sun buga wasa. Baya gida sun je buga wasa. Sai Lulu ce ta je tarbar su, duk da Ahmad ya san gidan sosai. Anti Bilkisu da duk take a tsorace ta samu nutsuwa da ganin Lulu. Cikin farin ciki suka rungume juna, haka ma Iya ta bawa. Yau Lulu har da rungume ta. Yayin da Ahmad ya taɓe yaronsa a hannu shi ma, cap suka shiga har gida. Da Lulu ba ta direban a nan, kasancewar ba ta da lasisi. Sai Smart kawai daga Anti Bilkisu har Iya ta bawa, gidan ya burge su sosai. Suna ta santi da jera addu'a ga Smart. Abincin da Lulu ta shirya masu suka ci. Bayan sun yi nak, Ahmad ta ce zai wuce can ya samu Smart. Zuwa gobe sa dawo tare. Dan ba a ranar Smart ɗin zai dawo ba. Tafiyar Ahmad ta sake ba su damar bararrajewa. Da ma Anti Bilkisu ba daɗin jikinta take ji ba, sai ƙarfin hali kawai. Sun ɗan taɓa fira kafin Lulu ta kwashe su zuwa asibiti. Dan a yau take son Anti Bilkisu ma ta fara ganin likita. Kuma ko Smart bai san da hakan ba. Dan shi nashi shirin kawai sai ya dawo ya kai ta da kansa. Kasancewar Usman da Dr. Lamir ne suka haɗa su da likitan, ba su wani sha wahala ba na ganinta. A take aka ba ma Anti Bilkisu gado, abinka da inda aka san darajar ɗan adam. Babu ɓata lokaci suka fara mata gwaje-gwaje da duk abin da ya dace. Ko da Smart ya kiran Lulu bayan sun tashi a wasan, bata sanar masa suna asibiti ba. Sun dai gaisa ta masa congratulations dan ganin sun ci wasan. Suka ɗan yi firarsu ta soyayya suka yi sallama. Da ya ce ta haɗa shi da su ya masu barka da zuwa. Iya ta bawa kawai ta ba, ta ce Anti Bilkisu na bacci. Bai kawo komai a ransa ba, ya yarda. Sallama suka yi, Fan yana tare da Ahmad da ya same shi a can. Daga haka ita ma kuma ta ci gaba da kai kawanta tare da Dr. Lamir da ke taimaka mata.
Kasancewar mai jiya ba zama yake a asibitin, bayan an yi mata abubuwan da duk suka dace na wannan lokacin suka dawo gida. Sai bayan wasu awoyi za su koma duba ta kuma. Naija. A gidan Baba Garko suna aka ci na kece raini da nuna wa tsara. Dan yan biyu kam sun yi goshi matuƙa, sannan sun zo da farin jini a wajen dangi. Kai da kaga taron nan ka san da gayya aka yi sa. Kasancewar su kansu dangin Baba Garkon ba daɗin da suke ji ba yasa a wannan gabar suke mai da martanin bashin gaba. Dan rakashewa aka iya rakashewa, ga matan 'ya'yansa da jikoki cike tab da gida. Su kansu 'ya'yan dole suka zo, kowa kuma da tsarabar suna. In ba haka ba ka ci ubanka hannun mai gayya mai aiki. Alhaji Suleiman ne kawai babu, amma iyalinsa duk sun zo a sace ba tare da ya sani ba. Dan su kam dai ba su yarda sun sake kansu a cikin faɗin iyaye da ɗansu ba. Hajiya Ture kuma tsaye take akan 'ya'yanta, bata ba su fuskar da za su guji kakannin nasu ba. Ta ce babu ruwanta su ma babu ruwansu. Ko Tajuddin da ke a cikin kes ɗin tsindim cikin hikima ta dawo da shi ga kakanninsa tsindim, dan ta san abin da take yi. A yanda Dada ta koma laƙwas sai ta baka dariya ma da tausayi. Ba komai ya jawo hakan ba kuma sai kubcewar duk wata fawa nata. Gaba ɗaya ta fahimci komai fa ya gudu. Da hatta matan 'ya'yan nata da take ba ma gwalagwalai yanzu har suke kallon ta ba ma sa shakkar dubar tsakiyar idonta su yaɓa mata habaici a kaikaice. Karo na farko a rayuwarta da ta yi kuka mai yawan gaske a dalilin tuna mahaifiyar Lolo. Ta sha gaya mata gaskiya akan ta rage tsananin da take ma matan 'ya'yan nata. In ba haka ba wata rana sai sun nuna mata sun fita iyawa. Haka ma dangin babansu ta daina musu wulaƙanci, musamman marasa shi ɗin nan. Kada wata rana a auro wata a gidan ta riƙe su rama duk cin kashin da take masu. Amma a koda yaushe sai ta hantare ta har ma da zagi saboda takaici da baƙin cikin ta kira mata kishiya. Takan ce ba dan tana kama da Baba Garko ba, ita ko da ta ce an mata musanyar ta ne a asibiti. Iya ƙoƙarin Mawadda ta yi a kanta wajen gaya mata gaskiya akan abubuwa da yawa. Yau gashi ba ta kusa da ita balle ta ji mata ciwon abin da ke faruwa. Dan ta kula 'ya'ya mazan nan fa 'ya'yansu da matansu kawai suka sani. Tun da gashi kowa gani yake yi ta tsananta da kishin amaryar ubansu. Ko kunyar faɗa mata hakan ma ba sa ji. Ko yau da safe Uncle Kamil da ya zo sunan shi da nasa iyalan takanas daga Abuja sai da ya mata irin wannan ƙorafin. Haka ma autanta da ya aiko da 19 ta arziki tun daga Saudiya. Gaba ɗaya sai ta fahimci goyon bayan mahaifinsu suke yi, sam ba sa son ta ita yanzu. Babu abin da ya fi ƙona mata rai da zuciya sama da saƙon Lulu. Ita sai yanzu ma take sanin wai Lulu ba ta Najeriya ta bi mijinta. Ba ma wannan ba, shi kansa Smart ɗin bata san ya zama wani abu ba sai yanzu.